Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace 'yar kasuwa, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan mutum yana so Allah ya masa buɗi a harkar kasuwancinsa, idan mutum yana so Allah ya masa nasibi na kasuwa, idan mutum yana so Allah ya masa farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin, zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ba ka yi ba ko kuma 'yar kasuwa mace ba ki yi ba, in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki akan wasu buƙatunsa, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, in dai kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, in dai kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, in kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so jama'a su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki yi amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin kuma dukkan abin da kake sayarwa ɗan kasuwa, yauwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, huluna kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, kai wannan sirrin za ka ga yadda Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, in dai kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki yi amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin. Da farko ko mace ko namiji, mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, sannan sai mutum ya samo itacen lalle. Idan ka samo itacen lallen nan ko idan kika samo itacen lallen nan, ko mace ko namiji, sai mutum ya feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka yi a jikin farar takarda, kamar yadda kike gani ke ma haka za ki yi. Amma da itacen lalle, to a tsakiyar hatimin nan mutum zai saka annasu, annasu. To bayan mutum ya saka, sai mutum ya naɗe wannan takarda sai ta zama laya. Idan ta zama layar nan, to ko mace ko namiji mutum zai ajiye wannan layar sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare na yayi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗauko wannan layar da ya yi sai ya ɗaura a saman carbinsa, sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya.
Sai mutum ya kalli kudu. Idan mutum ya kalli kudun nan, to sai mutum ya wuridin Allahu Samad 700. Sai mutum ya kalli yamma, sai ya Allahu Samad 700. Sai mutum ya kalli arewa, ya Allahu Samad 700. Sai mutum ya kalli gabar, ya Allahu Samad 700. To haka ake yin sa kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas mutum zai samo zabi guda uku manya, sai ya zo sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Kuma duk lokacin da mutum zai yi, sai ya ƙudurta niyyar Allah zan yi wuridin Allahu Samad da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To haka namiji zai, haka mace za ta yi. Farko kudu ake fara kalla, sai a yi 700, sai a kalli yamma a yi 700, sai a kalli arewa a yi 700, sai a kalli gabar a yi 700. Haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a yanka, sai a yi sadaka. Ita kuma wannan layar za a je murhu, sai a saka ta a cikin wuta, sai ta ƙone. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, mutum zai ga buɗe harkar kasuwancinsa. Mutum zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da kalan damuwoyinsa, Allah ya yaye mar kowa da kalan matsalolinsa, Allah ya yaye masa kowa da irin buƙatunsa na alkhairi. Maza da mata kowa Allah ya biya masa. Bisalam.